Yake fama da tsananin hawan jini, in jininsa yana hawa har yana so ya taba masa ido, baya gani sosai, in yana tafasa ganyen zaitun yana sha, ana samun waraka da izinin Allah. Mutumin da ke fama da farfadiya, in yana tafasa ganyen zaitun yana shansa kafin ya karya da zuma, yana shansa kafin ya ci abinci, ana samun sauƙi da izinin Allah. Haka mutumin da ke fama da diabetes, wanda yake da diabetes, in yana tafasa ganyen zaitun ya sha shi kafin ya karya, bayan ya ci abinci ya sha, da rana ya sha, bayan ya ci abinci ya sha, da daddare ya sha, kafin ya kwanta ya sha, yana samun waraka. Kuma shan ganyen zaitun yana reducing na risk of cancer. An yi bincike, dalilin da ya sa mata suke samun cutar kansa saboda mafi yawa suna shan magani don ƙarin girman nono, ko su dinga shafa wani abu a jikinsu. Sai aka gano cewa to wannan yana daga cikin illa. Banda data a cikin iPhone ɗina, da na gwada muku wani illa da aka yi bincike a Turai, kuma aka ce illan ya fi yawa Afirka. Wai duk matar da take amfani da rigar nono mai ƙarfe, za a wayi gari yana haifar mata da cututtuka guda biyu. Na farko, yana sanya mata ƙuraje, wasu ƙananan ƙuraje. Wannan soson da ƙarfen, shi ƙarfen hooking yake yi, wannan soson suka ce akwai mai illa. Mace bata waye gari ba, sai ku ga mace tana zaune tana haka. Ko ba ku gani a gidan biki? Ba sa yi wasu kwata cikin hijabi? Illar rigar nono. Wasu kuma za ku ga yana takura musu saboda wannan ƙarfen. Shi yasa suka ce yana da matuƙar illa. To in mace tana sha, tana samun sauƙi. Yawan mantuwa da wauta, yaro na zubar da yawu, babban mutum ya zama dolo, amfani da shi yana magani da izinin Allah. Sai kuma waɗanda ƙiba da girma ya musu yawa har suka samu cutar arthritis, sanyin ƙashi, amosanin ƙashi, in mace tana tafasa ganyen zaitun tana sha, yana samun sauƙi. Sannan kuma matan da take fama da matsala na fata, yana killing bacterial and fungal, shine ƙwayoyin cutar da suke shiga. Mace ta waye gari, in kika je anguwa kika yi wanka da wani ruwa, sai kaikayi, kuraje su feso miki, ko ki dinga samun taɓara taɓaran fata a jikinki. Duk abin da zai bi jininki ya cutar da fatarki, duk abin da zai taɓa fatarki, ana amfani da shi naturally. Sannan wanda yake da mai fama da ciwon kunne, in kina tafasa shi ana sha, ana ɗigawa a kunnen, ana samu. Suka ce shi yana curing ne na duk wasu bacterial na fungal. Sannan kuma suka ce duk wani infection wanda yake shiga cikin kunne, in ana shansa ana samun nasara da izinin Allah. Yana improving na immunity system ɗin jikin ɗan adam, wato yawan shansa, ƙanƙanin zazzaɓi, ƙanƙanin mura, ƙanƙanin ciwo ba zai sake faɗi ba. Yasa aka ce masu alaji, masu yawan mura, masu yawan shaƙewa, kuma tarin da ya gagara, in ana tafasa ganyen zaitun da albasa da tafannuwa ana sha, duk girmansa Allah yana warkar da shi. In kina da ɗa mai kashin haƙori ko yaron da ke da ciwon haƙori, kaɗan ake dafa ma yara. Sannan kuma shi ganyen zaitun, in mutum yana yawan amfani da shi, namiji ko mace, wanda yake fama da matsala na cutar mahaifa, musamman mata, domin yanzu ya kai ga cewa a yankin Algeria matan da suke fama da infection, in suka ɗauki wannan suka tafasa, suka shiga ciki suka zauna, to da izinin Allah ba za su yi sati ba, Allah zai warkar da su. Amma in mace tana fama da fibroid, ana so ta mai da shi ya zama ruwan shayinta, ana samun sauƙi da izinin Allah. Waɗannan suna daga cikin abubuwan da ya kamata in muku bayani. Sai kuma wannan, shi kuma ana ce masa almilhi. Me ake kira almilh? Da Turanci suna ce masa almusa salt. Malamai da yawa sun yi bincike akan wannan magani, amma wannan magani yawanci magunguna ne na Saudiya, kuma Saudiya sun yi ƙoƙari, Allah ya saka musu da alkhairi. Kamar yadda ƙasan Algeria ba za mu mance da su ba, sun taimaka matuƙa wajen bincike da turo magungunan da al'umma suke samun waraka. Dan yanzu in ka cire Saudiya, in ka cire Algeria, in ka cire Sudan, in ka cire Misra, ba mu san wata ƙasa ta musulmai da suke bincike suke haɗa maganin da musulmai muke samun waraka ba. Ba dan binciken waɗannan mutanen ba akan maganin musulunci, da ba mu san yadda za a yi da mu a asibitoci na kasuwanci da asibitoci na kuɗi ba. Amma alhamdulillahi, Allah sai ya ga zuciya na 'yan Najeriya. Allah ya san muna son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya san muna masa biyayya, sai Allah ya kawo mana mafita, sai aka binciko mana likitancin Annabi Muhammad. Wannan almusa, malamai suka ce kina da infection, baki da infection, kina da miji, baki da miji, ana buƙatar akalla ki dinga amfani da shi.
Amma mukawwanar da suke amfani da shi, wannan almusa na farko suka ce yursha bihal bait, ana watsa shi a cikin gida, yana koran shedanu. Sannan na biyu, in mace ta sa shi a cikin ruwan zafi ta yi wanka, cutan da yake jikinta da ke alaka da shedani ko ciwon jiki ko wani matsala, in kuma tana da infection, shiga ake so ta yi ta zauna. Shi yasa aka ce ƙananan yara, 'yan mata, akalla ba a ƙasar ba, ana so kowa ta dinga amfani da almusa. Almusa ne mace za ta sa ta yi wanka da shi ta kwanta. Sai da shi almusa in kika yi amfani da shi, ana buƙatar ki samo duhun. Duhun ɗin nan zan gaya muku menene ake haɗa wannan da shi. Kowa ta ɗauki takarda ta rubuta. In kin je Saudiya ki saye shi, alhamdulillahi. In kuma a Najeriya kin samu inda ake sayar da shi, fa ni'ima. Amma yanzu bari gaya muku abin da ake haɗawa. In kin samu kin haɗa su, in baki haɗa ba kuma shikenan. Amma yanzu a cikin ku nan wasu wane ne ba wa mutane biyar ko uku, kowa ta sunsuna sai ta bani jawabi menene aka haɗa da shi. Kowa ta sunsuna. Wannan almusa abin da aka haɗa shi na farko gishiri. Gishiri. In mutum zai haɗa, in kika samu gishiri sai ki samu ciyawan za'afaran da man za'afaran. Sai ki samo miski. Da ki iya samun jam, da ki iya samun farin.